Kamar dai yadda aka sani cewa wasu 'yan majalisun tarayya 60 zuwa 90 a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa daga jihar Legas, Mr. Wale Raji, tuni sun fara gwagwarmayar gabatar da buƙatar cewa lalle Najeriya ta yi watsi da tsarin mulki irin na shugaban ƙasa mai cikakken iko, wato federaliya, wanda yanzu haka ake amfani da shi a ƙasar nan, domin a koma zuwa ga tsarin mulki na prime minister, wato parliamentary a turanci, kamar yadda aka yi a jamhuriya ta farko, wai domin a karkata kuɗaɗen da ake kashewa domin yi wa talakawa aiki. Tabbas, ga duk mai sauraron wannan zancen zai ji cewa akwai alamun kamshin gaskiya a cikinsa, to amma akwai fa fargabar kada a rufe ƙofa da barawo. Dan majalisa daga jihar Rivers kuma shugaban marasa rinjaye Kingsley Chinda ne ya ɗauki nauyin gabatar da ƙudurori har guda uku duk akan wannan buƙata. Waɗannan 'yan majalisar da cewa suka yi ganin yadda ake kashe maƙudan kuɗaɗe ba tare da ƙaƙƙautawa ba wajen tafiyar da tsarin shugaban ƙasa da ake amfani da shi a halin yanzu, wanda yake laƙuba biliyoyin kuɗaɗen da ya kamata a yi wa talakawa aiki da su, musamman a harkar ba da ilimi da kula da lafiya, da kuma yadda ake hana ƙasa ci gaba, da kuma magance irin ƙarfin faɗa a jin da ɓangaren shugaban ƙasa yake da shi, da kuma waɗanda yake naɗawa a mukamai daban-daban, duk ya dace a sake nazari domin sama wa ƙasar nan mafita. Kamar yadda muka sani, wannan aikin za su yi shi ne ta hanyar yin gyara ga kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 domin samun sauƙin kaiwa ga manufofinsu na barin tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko zuwa ga tsarin Prime Minister. Kuma shugaban wannan tafiya gaba ɗaya shine Mr. Wale Raji, ɗan majalisa mai wakiltar jihar Lagos daga jam'iyyar APC. Mai magana da yawun 'yan majalisar wakilai 60 da suka gabatar da buƙatar a cikin shirin yi wa kundin tsarin mulki garan bawul, Abdulsamad Dasuki, ya ce a baya duk ƙoƙarin da majalisun tarayya suka yi wajen rage kuɗaɗen da ake kashewa ɓangaren shugaban ƙasa da kuma rage wa shugaban ƙarfin faɗa a ji ya ci tura saboda masu cin gajiyar tsarin, domin su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo ba wannan yunkurin cikas. Ya ce duk da yake wannan gyara ne da zai ɗauki dogon lokaci da kuma buƙatar faɗakar da jama'ar ƙasa domin goyon bayan tsarin, suna da yaƙinin cewa ko da ba a samu biyan buƙata a ƙarƙashin wannan majalisar ba, to ana iya samu a ƙarƙashin majalisar da za ta biyo bayan ta. Tabbas, a ƙarƙashin tsarin mulkin Prime Minister da aka yi amfani da shi a jamhuriya ta farko, ɓangaren zartarwa yana samun ƙarfi ne daga ɓangaren majalisar dokoki, inda ake zaɓo Prime Minister da ministocinsa daga majalisar, matakin da yake takaita kashewa fadar shugaban ƙasa da ministocinsa maƙudan kuɗaɗe. Kuma wannan tsarin da ake so a kawo, da yawa daga cikin 'yan Najeriya suna kallon yunkurin a matsayin wanda shi shugaban ƙasa yake ƙoƙarin kawowa, amma wanda majalisar take buƙatar a fitarwa bayan kammala wa'adin mulki na biyu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2031, kuma ana yi ne tare da haɗin bakinsa. Tabbas, an ce shugaban ƙasa tare da wasu 'yan kudu suna da hannu dumu-dumu a cikin wannan magana, amma wannan tsarin ba zai tabbata yanzu ba har sai shugaban ƙasa ya kammala wa'adin shekarunsa 8, sannan a aiwatar da shi a shekara ta 2031. To mun ji, amma tsakani da Allah akwai buƙatar a yi taka tsantsan, domin me yasa sai a shekara ta 2031? Me yasa ba za a yi ta ta ƙare yanzu ba har sai Bola Ahmed Tinubu ya gama wa'adin mulki na shekaru 8? Kuma dama can da yawa 'yan arewa suna shakku da kuma zargi game da irin yadda ake ta kwashe wasu muhimman ɓangarorin wasu manyan ma'aikatun gwamnatin tarayya ana maidawa jihar Legas. Gaskiyar magana ita ce, duk irin waɗannan abubuwan da ke faruwa dole su janyo zarge-zarge da cece kuce da rashin yarda tsakanin wannan gwamnatin da al'ummar yankin arewacin Najeriya. Bai kamata mu bari a yi amfani da wasu daga cikin 'yan uwanmu 'yan majalisa a cusa wani tsarin da zai cutar da yankin arewa ba, domin mun ma ji kishin kishin cewa wai idan har za a dawo akan wannan tsarin, to dole ne a cire wasu jihohi daga cikin yankin arewa, ko kuma wai a cire yankin da ake kira Middle Belt ko arewa ta tsakiya. Kuma wannan duk ba don komai ba ne sai da nufin a ƙasar arewa ko kuma a rage mata ƙarfi ko yawa. Wai ba za a yarda a koma wancan tsarin da aka yi a baya ba na yankuna shiddan da suka hada da yankin arewa maso yamma, da yankin arewa maso gabas, da yankin arewa ta tsakiya, da yankin kudu maso yamma, da yankin kudu maso gabas, da kuma yankin kudu maso kudu. Wannan tsarin da aka yi a can baya na yankuna shiddan na Najeriya, wai ba za a koma a kansa ba, dole sai an rage wa yankin arewa ƙarfi a siyasance. Yankin Middle Belt ko kuma arewa ta tsakiya dai ya hada da jihohin Plateau da Adamawa da babban birnin tarayya Abuja da Benue da Kwara da Kogi da Niger da Nasarawa da kuma Taraba. Waɗannan jihohin duk ana so a yi mana magu-magu, a yi amfani da bambancin addini da yare da kabilanci a cire su daga yankin arewa don a ƙasar yankin, a rage mashi ƙarfi, duk da sunan wancan tsarin da wancan ɗan majalisa daga jihar Lagos Wale Raji ya kawo da goyon bayan shugaban ƙasa. Kuma wasu 'yan majalisu daga yankin arewa suke ƙoƙarin su runguma saboda rashin sani ko kuma son zuciya. Sir Abubakar Tafawa Balewa shine Firayim Ministan Najeriya na farko wanda ya karɓi mulki daga hannun Turawan mulkin mallaka bayan samun 'yancin kai. Dr. Nnamdi Azikiwe kuma shine shugaban ƙasa na jeka nayika kafin sojoji su hamɓarar da gwamnatinsa tare da hallaka shi, yayin da suka sake ɗora Najeriya a ƙarƙashin tsarin gwamnati irin ta Amurka mai ɗauke da shugaban ƙasa mai cikakken iko, wato tsarin federaliya wanda muke akai yau. Kuma Najeriya ta tafiyar da irin wannan tsarin mulki na parliamentary tun kafin samun 'yancin kai har zuwa lokacin jamhuriya.
Ta farko, amma daga baya juyin mulkin ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966 da sojoji suka yi ya kawo ƙarshen jamhuriya ta farko. Sojoji sun hambarar da wancan tsari na farar hula, suka mulki Najeriya har zuwa lokacin da suka miƙa mulki hannun farar hula a shekara ta 1979, amma suka gina jamhuriya ta biyu a tsarin mulkin shekara ta 1979, wanda shine farkon tafiyar da ƙasar nan akan tsarin federaliya da aka ɗauko daga ƙasar Amurka. Wasu rahotanni masu ƙarfi sun ce waɗannan 'yan majalisu da suka sanya hannu akan wannan buƙata sun fito ne daga ɗaukacin jam'iyyun da ke cikin majalisar daban-daban, ciki ko har da jam'iyyar APC mai mulki da kuma babbar jam'iyyar adawa PDP. To mu dai ba mu kin duk wani tsari mai amfani da zai amfani al'ummar ƙasar nan baki ɗaya, amma fa sai mun yi hankali, mu sa ido, mu yi taka tsantsan, mu yi amfani da basirar da Allah ya mana don gudun kar a biyo ta hanyar abu mai kyau amma ya kasance akwai mummunar manufa ta sharri a ƙarƙashin sa. Kamar yadda bincike ya tabbatar, wancan tsarin shugabanci irin na prime minister ko parliamentary tsari ne mai kyau, don ko ba komai talakawa za su iya amfana da gwamnati cikin sauƙi, domin duk waɗanda suke gaganiyar neman kujerar zama gwamna to za su koma suna neman kujerar shugabancin ƙaramar hukuma ne, kuma a lokacin ƙananan hukumomi za su dawo daidai suna amfanar al'umma kamar yadda suke a can baya. Kuma an ce tsarin yana da sauƙin kashe kuɗi wajen tafiyar da mulki. Mai hankali dai shi yake gane ɗingishin kwaɗo. Allah ya zaunar da yankin arewa da al'ummarsa da ma Najeriya baki ɗaya lafiya.